آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda yake mai kowa mai komai, wanda yake azurta mu da ni'imomi mabambanta waɗanda suke ba su da iyaka, waɗanda alhamdulillah a wannan yammaci mai albarka, a wannan zawiya tamu mai albarka, zawiyar Maulana a Sheikh Alhaji Ibrahim Mansur hafizahullah wa ra'a wa tawwala umrahu lin-naf'i lil-ibadi wal bilad. A mun samu babban arziki na ziyartar manya-manyan jagororinmu a cikin addini, kuma jagororinmu a cikin ɗariƙar Shehu Tijjani, kuma jagororinmu a cikin faidar Shehu Ibrahim, a wanda suke ba baki ba ne ƙwarai da gaske, su ne ma masu gidan. Mun samu ziyarar babanmu kuma shehinmu Fadilatu Sheikh Muhammad Mansur Makaranta hafizahullah wa ra'a, wanda wannan zawiya shi ba bako ba ne. Alhamdulillah, dukkanmu mun san irin shaidu da suke da shi a cikin zuciyoyinmu, musamman a yadda ake fusgar al'umma a cikin tekun Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda Maulana Allah ya kara musu lafiya sukan yawance mana idan a Sheikh Malam Mansur Makaranta yana yin bayani a cikin manzan Allah, to ku dinga ƙoƙari kuna yin recording, saboda abubuwan da yake faɗa a kalmomin suna raya zuciya, domin a ya san makama ƙwarai da gaske inda za a sa wa zuciya soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa muna yawan bibiyan karatuttuka ƙwarai da gaske, a tun daga karatuttukan da ake yi a nan zawiya can Gusau har zuwa maulidai. Allah ya saka musu da alkhairi. A tare da shi ko kuma mu ce akwai Saidi ana Saidi Abdulhamid, wanda yake jikan Maulana Sheikh Ahmad Ali Abdul Fati ne, Allah ta'ala anhu, wanda shi ma muka samu ziyararsa, halartarsa zuwa gidansa.
Radiyallahu ta'ala Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah ya saka musu da alkhairi. Akan Allah muna muku barka da zuwa.
Amin, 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 amin.
Halartum ahlan wa nazartum sahlan.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Insha Allah ba tare da bata lokaci ba, za mu buƙaci a Fadilatu Sheikh Muhammad Mansur Makaranta domin ya ilka'i mana kalmomi waɗanda za su amfane mu kamar yadda suka saba. Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya amfana da mu da abin da za mu ji daga bakinsu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda a ƙarshe a shi Sayyidi Malam Abdulhamid shi zai cika da addu'a insha Allah. Sannan Sayyidi Malam Muhammad Tayyib Idris zai faɗi kaɗan daga cikin saƙon Maulana. Allah ya ƙara musu lafiya insha Allah.
يحيى برحمتك استغيث الله.
نعم، أكرمكم الله، فليتفضل مشكور.
الحمد لله، ما شاء الله، الحمد لله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Shugabanni masu girma da a'im ginshiƙai na wannan hadra mai albarka, ina yi mana gaisuwa ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya azurta mu ni'imomi waɗanda ba su da iyaka. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana ni'imomi waɗanda da za mu zauna ba mu da aiki sai lissafin su, ba za mu iya ƙididdige su ba. Alhamdulillahi, Allah ya samar da mu daga babu, ya yi mu ‘yan adam, sannan ya yi mu a masu imani, ya yi mu a cikin al'ummar fiyayyen halitta sayyidina maulana rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, sannan kuma ya yi mu a cikin almajiran khatmul wilayatil muhammadiyya sayyidina wa maulana Abul Abbasi الشيخ أحمد التجاني صاحب القرب والتداني رضي الله تبارك وتعالى عنه. Kuma yi mu a cikin har wa yau dai ni'ima ta ƙara jaddaduwa a cikin watan almajirai na faidar sahibul faidati, watan warisin sirrin Shehu Tijani radiyallahu anhu, kuma khalifansa Maulana Abu Ishaqa Shehu Ibrahim Niyas radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu. Ni'imomi ba su da iyaka. Alhamdulillahi, a yau na mai farin ciki matuƙa a halarta wannan zawiya mai albarka, ɗaya daga cikin zawiyoyin Maulana Shehu Tijani radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, wanda a ƙarƙashin jagorancin shugaba mai girma, jagora cikin sha'anin Allah, mai fisgar bayi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya gadan masa da sirrora na bayin Allah da yawa a tattare da shi. Wannan ne yasa wannan hadra mai albarka girmanta ya isa, haskenta ya daga, ya tafi nesa da kusa. Alhamdulillahi, Maulana Sheikh Ibrahim Mansur Imam, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara ma shehi lafiya, Allah ya ƙara wa shehi lafiya, Allah ya ƙara masa madadi daga hadaran manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya gadan masa da sirroran shehu da shehu da shehu, alfarman manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Alhamdulillah, kamar yadda ba dogon lokaci ba ne muke da shi, amma dai tunda haɗuwa ta sa mun haɗu, wanda in haka muka haɗu aka kalli juna, alhamdulillahi, dukkan alkhairai an same su, dukkan alkhairai an same su. Amma zan ɗan jefa kalmomi biyu na cewa mu ƙara gode ma Allah, mu ƙara gode wa Allah, mu ƙara gode wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa idan kuka gode mani To zan ƙara muku abin da na baku na ni'imomi. Shi ko Allah subhanahu wa ta'ala, watan babu wanda ya san iya ni'imominsa in ba shi ba. Saboda haka duk lokacin da muka ƙara gode ma Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ƙara mana ni'ima. Kuma babban ƙari shine duk abin da Allah ya ba mu sai ya ɗaure mana. Saboda shi ashukuru qaidun ni'ma, watan ita godiya da baibayi ne na ni'ima. Wannan ni'ima da Allah ta'ala ya mana, ya ba mu musulunci, ya ba mu sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sannan ya samu a cikin almajiran khatmul wilayati muhammadiyya Maulana Abul Abbasi Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu tabaraka wa ta'ala an, wanda jigajigan waliyai suke neman ina ma su zamo almajirai waɗanda suka yi akhazi ga Shehu radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu a zahiri, amma kan abaɗini ai duka shekhanai ma ga Shehu Tijjani suka karɓa. Kullu shuyukhi akhadhu anni, dukkan shekhanai ga baki ɗaya sun karɓa da gare ni ne. Saboda haka da wanda ya gani ya karɓa daga sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, ya karɓa daga Shehu Tijjani ne radiyallahu tabaraka wa ta'ala. Amma abin da suka yi buri su karɓa na akhazi na zahiri, irin abin da almajirin Shehu Tijjani suka samu. To alhamdulillah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta mu, ya sanya mu wanda ba dubaran mu ba ne, ba wani abu namu ba ne. Zalika fadlullahi yuti man yasha. Fadla ce ta Allah yake ba da ita ga wanda ya so. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu a cikin wannan zuri na almajirin Shehu Tijjani radiyallahu tabaraka wa ta'ala no, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama, ya darajanta, ya yi fadla wadda take tafi ƙarfin bayani, tafi ƙarfin bayani. Abinda mana tafi ƙarfin bayani a iya kewayewa a wannan abinda ba zai yiwu ba ne. Annabi sallallahu ta'ala sallam, don mu san girman irin ni'imar da Allah ta'ala ya mana, wannan da'ira da muka zauna muna ambaton Allah, mu yi da safe, mu yi da marice, mu yi da daddare bayan magriba, tsakanin magriba da isha'i. Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana alfahari da mu. Da haka dukkan ɗa'ifar da manzon Allah zai alfahari da ita, to ya isa a taya ta murna da alkhairin da ta samu. Ya zo a hadisi, Annabi sallallahu ta'ala sallam yana cewa la'an aquda ma'a qaumin yadhkuruna Allah ta'ala ba'da salati al-fajr ila tulu'i ash-shamsi ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi ash-shamsu. Yace in zanna da masu ambaton Allah bayan sallar asuba har rana ta fito, wannan mintota ne, awa ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya fi man watan dukkan abin da rana za ta fito ta haska shi. Na fi son wannan zaman da masu zikirin Allah, in zanna da su masu zikirin Allah nan awa ɗaya ko mintota, ya fi man duk abin da rana za ta fito ta haska shi. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya sake cewa wala an aquda ma'a qaumin yadhkuruna Allah ta'ala ba'da salati al-'asr ila ghurubi ash-shamsi ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi ash-shamsu, ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Yace in zanna da masu ambaton Allah bayan la'asar har rana ta faɗi, ya fi man duniya da abin da ke cikinta. To ‘yan uwa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe mu, ya sanya mu cikin wannan zumra masu ambaton Allah, waɗanda manzo Allah ke cewa ya zauna da irin wannan zumra masu ambaton Allah nan ya fi mai duniya da abin da ke ciki. Aiko kaga alkhairin ya isa, girman fadlar da baiwar ya isa. Har wa yau dai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu shine lubbun lubbi, tsintsar Alkhairin ne Allah ya tace ya ba mu. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake ce masahabbai, ala unabbi'ukum bi khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairin lakum min i'ta'i adh-dhahabi wal fidda wa an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Qalu wa ma dhaka ya rasul Allah? Qala dhikrullahi azza wa jalla. Annabi sallallahu ta'ala sallam yake cewa bana ba ku labarin wani al'amari wanda duk yafi ba cikin ayyukanku. Ala unabbi'ukum, bana ba ku labari ba bi khairi a'malikum, da mafifici a cikin ayyukanku. Wa azkaha inda malikikum, yafi tsarki, yafi komai tsarki wajen Ubangijinku. Wa arfa'iha fi darajatikum, yafi yanzu yanzu ya ɗaukaka darajarku a wajen Allah. Sannan kuma wa khairin lakum min ita'i dhahabi wal fidda, kai yafi ku yi kyautar dinari da azurfa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa an talqaw aduwakum fatadribu anaqahum wa yadribu anaqakum, kai yafi ku ɗauki makami ku je yaƙi ku kashe a kashe ku. Sahabbai da suka ji tarin khairiyyar ta isa, sai suka ce wa ma za ka ya Rasulullah, ya Rasulullah, menene ke da wannan tarin khairiyya? Mi ke da wannan tarin khairiyya? Sai manzo Allah sallallahu ta'ala sallam ya ce zikirullahi azza wa jalla, ambaton Allah mai girma da buwaya, ai duk yafi, wala zikirullahi akbar, ambaton Allah yafi, duk shi ke da wannan khairiyya, yafi kaza, yafi kaza, yafi kaza, in ji sayyidina maulana rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wannan alkhairi sai Allah ya ba mu wannan zikiri, ambatonsa shine shi'ar din duk wanda yake da ahadin, ya riƙa ahadin Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu, to alƙawalinsa, babban alƙawalinsa ambaton Allah. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana wannan, daka wajibi ne mu tsaya tsayin daka mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, saboda duk wanda aka yi wa ni'ima babu abin da yake wajibi gare shi illa ya gode ma Allah. Gode wa Allah, mu ce alhamdulillah da fatan bakinmu, alhamdulillah, sannan kuma ayyukanmu su tabbatar da mun gode ma Allah. In muka buɗe bakunanmu, lallai lafuzanmu su nuna su shaida lallai mun gode wa Allah. Halayenmu, ahwal ɗinmu su shaidi lallai mun gode wa Allah. Saboda gode wa Allah subhanahu wa ta'ala ba da fatan baki kaɗai ake godewa ba, shi ma wani nau'i ne na godiya. Amma Alƙur'ani ya ce, i'malu ala Dawud shukra, ku yi aiki tukuru ya ku iyalan gidan Annabi Dawuda, shukran, saboda godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala abin da Allah ta'ala ya yi muku. Don haka mu gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ayyukanmu na da'a da biyayya da tabbatar da lallai muna riƙe da alƙawalin Shehu Tijjani radiyallahu tabaraka wa ta'ala wanda ya karɓa daga sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam, wanda muna ta ji a koda yaushe a istiqama, tsayuwa akan tafarki, riko da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, shine babban shi'ar din Maulana Shehu Tijani radiyallahu tabaraka wa ta'ala. Zaka ji ana faɗin watan matsayinsa a wajen riko da Alkur'ani da sunna. Waɗanda ba almajiransa ba ne fa, mamuridansa ba ne fa, a'a, gaskiya ce ta halinta. Eh, gaskiya ce ta halinta. Watan Muhammad ibn Ja'far Al-Kattani a cikin Salwatul Anfas na wa Muhadasatul Akyas biman uqbira min as-sulaha'i wal ulama'i bi Fas, a cikin littafinsa yake ambata duk wani salihin bawan Allah da Fas ta taɓa yi, Ya yi wafati a Fas. To ya sa shi a cikin littafi ya mai tarjama. To da ya zo tarjamar Maulana Shehu Tijjani, shi fa ba Batijjani ba ne, amma sai da ya shafi wajen huɗu yana tarjama wane ne Shehu Tijjani radiyallahu tabaraka wa ta'ala, yana cewa jabalus sunnati wad din, wata margamargan dutse akan tafarkin manzon Allah sallallahu ta'ala sallam da tsananin riko da addini na Shehu Tijjani radiyallahu tabaraka wa ta'ala. Kuma in ka shigo a da'irar dukkan waɗanda suka yi tarjama Shehu Tijjani, abin da suke faɗi tsananin riƙonsa da Alƙur'ani da sunna. Sannan kuma in muka shigo a cikin gida irin watan Maimuniya, muna jin yana faɗin karamomin Shehu Tijjani suna da yawa. Mana ce min zalika ittiba'uhu lis-sunna wa hiya ladar rijali khairu minna. Yana daga karamomin Shehu Tijjani waɗanda suke bahirai bahirai sun fi ƙarfin hankali ya kama. Yace daga ciki, ya ce tsananin riƙon Shehu Tijjani radiyallahu tabaraka wa ta'ala da sunnan manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam, har ya kai wa kana fi zalika la yujra, ya kai bai gasuwa, ba ka iya gasa Shehu Tijjani a cikin riko da Alkur'ani da sunna. Waɗanda suka samu rusuhi da ƙadami rasikhi ba su iya gasa da Shehu Tijjani radiyallahu tabaraka wa ta'ala a fagen watan riko da komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Don haka misali ne Shehu Tijjani ba ga almajiransa kaɗai ba masu ahadinsa, a'a, duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu ta'ala sallam, in dai mai neman gaskiya ne, mai neman sa'ada ne, lallai Shehu Tijjani radiyallahu tabaraka wa ta'ala ne ya isa abin koyi, ya isa babban marja'i gare shi, ko da ba almajirinsa ba ne. Saboda haka ‘yan uwa, wannan alkhairi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu, mu riƙe, saboda duk inda muka shiga, duk inda kowanenmu ya shiga, abin da yake cewa in an tambaye shi zai ce shi batijjane ne. Ma'ana shi batijjane wai wani identity ne na Shehu Tijjani, alama ce watan ta Shehu Tijjani radiyallahu tabaraka wa ta'ala. Da haka in an ga batijjane, a ga lallai ga Shehu Tijjani ƙarara ana gani karantarwarsa, suluki da tarbiyyarsa, ladabtarwarsa duka gashi ana gani. Haka magabata suka gabata. Muna fatan Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da mu akan wannan sawo wanda Shehu Tijjani radiyallahu tabaraka wa ta'ala no, idan ka koma a cikin Jawahirul Ma'ani yana faɗi, yana tsananin kwaɗaitarwa da zaburarwa akan riko dai da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, riko da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa wali mahabbati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alamatu, san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na da alamomi daban-daban. Yace amma azamuha, mafi girman alamar san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mafi girman alamar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam azamuha, sai ce al-ihtida'u bihi wa tamassuku bi sunnatihi, har ya kai wa suluku dariqati, tsananin shiriyuwa da shiriyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ita ce babban alamar son manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, in ji Maulana Shehu Tijani. Da riko da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da shiriyuwa da shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ya kai ya ce baka ji Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ka faɗa musu ya Rasulullahi, idan dai kuna son Allah da gaske kuna son Allah, ku bi ni sai Allah ya so ku. Wani Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce ya isa girman bin sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi sallam cewa alama ce ta kana son Allah. Ya ce ya isa girma. Ya ce haƙiƙa kuma ta biyu, cewa wanda duk ya bi manzan Allah sallallahu zai samu soyayyar Allah, shi ma wata haƙiƙa ce ta biyu.
Domin da ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, sai ce me amsar fattabi'uni? Sai ce yuhibbukumullahu, ku bi ni, in kuka bi ni sai Allah ya so ku. To wannan har Shehu Tijjani ya yi maganganu masu tsada dama cikin jawahira ne, a cikin Jawahirul Ma'ani ya ce shi ko Allah Tabaraka wa ta'ala ka sani ba zai so ka ba illa idza taba'ta habibahu zahiran wa baɗina. Ba yadda Allah zai so ka sai ka bi masoyinsa zahiri da baɗini, ka zaɓi na manzan Allah akan naka, ka yi fana'i a cikinsa gabarin duk abin da ba shi ba. Shehu Tijjani ya yi ta bayani mai zurfi akan ƙima da jauhari da ke cikin bin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Da aka ‘yan uwa, wannan gol da lu'ulu'i da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu a hannayenmu, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun kai ga gaci. Wannan tarbiyya ta Maulana Sheikh Ibrahim Mansur Imam hafizahullahu wa ra'ahu wa adama marqahu, Ubangiji Allah ya ƙara tabbatar da ita a cikin al'umma na fisgar bayin Allah, watan zuwa ga Allah, da tarbiyyantar da su akan wannan kyakkyawar tarbiyya a cikin hadara ta Sayyidina Maulana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, da Maulana Shehu Tijani da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu. Domin suluki shine wani abu. Imamu Malik radiyallahu anhu da ake ce da shi da an ga ya shiga hali, da an ambaci Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya shiga hali, wanda abin da yasa na kawo wannan
Irin kyakkyawan da su shigo hadara sai da an ambaci sunan Sayyidina Maulana Rasulullahi da wannan babban sunan Sayyidul Asma'i ko da sifofi ne. Fisku zuwa hadar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kyautar sulukin ne ya kawo haka. Shi yasa na ce Imam Malik radiyallahu anhu da aka ce Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shiga hali, shi ne yake cewa sahabbansa suna damuwa, almajiransa suna damuwa. Wata rana suka yi suka zo ne su da ba da muna damuwa, an ambaci Sayyidina sallallahu alaihi wasallam kana shiga hali, wannan abin yana damun. Ya ce ni kuka gani, da kun ga malamai na da ba ku ga komi ba. Ya ce ni kuka gani, ya ce da kun ga laura aitu ma ra'aitu lama an kartu alaihi ma tarawna. Da kun ga abin da na gani ni da malamai na, da abin da nake duk abin da kuka gani nan da ku ga wani sabon abu. Yi ta zana malamansa irin su al-Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, irin su Muhammad ibn Qadir, yi ta zana su. Misali ɗaya ya ce ma haddathukum an ahadin illa wa Ayyubu afdalu minhu. Ban taɓa ce muku haddasana wani haddasana wani, in ji Imam Malik, face Ayyubu Sakhtiyani ya fi shi, ya fi shi da dangane bai. Ya ce na lura da wani abu biyu gare shi, ce mun yi hajji da shi shekara biyu, shekara biyu, amma ban taɓa kuma ta sai na Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallam. Ya shiga hali, ya shiga hali, in ya riƙa kuka hatta na ya haɓahu sai ya ba mu tausayi. Ya ce fa ma ra'aytu min ma ra'aytu wa ijlalahu lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da na ga abin da na gani da irin girmamawa shi da ladabin shi da sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka tattu a lokacin na fara karɓar hadisi daga Ayyub Tamima as-Sakhtiyani, Ayyub Abi Tamima as-Sakhtiyani. Amma da ban karɓar hadisi daga gare shi, amma tun daga lokacin da san wannan irin shi ya dace a hadisi manzon Allah.
Saboda irin wannan ladabi, kai ka san da aiki ne aka yi don a cusa bayan Allah shukuri da ladabi a hakan da Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole shi Allah saka masa alkhairi, Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa da hadarin Maulana Shehu Tijjani radiyallahu tabaraka wa ta'ala cikin wannan zawiya, barka sauran ayyuka kuma duka a wannan hadara waɗanda ba a kammala ba. Ubangiji a cikin ikonsa iyawarsa Allah ya bashe su bijahi sayyidina Maulana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah ya ƙara mana albarka da baki ɗaya, Allah ya ƙara mana albarka da baki ɗaya, Allah ya ƙara shi lafiya, Allah ya ƙara shi lafiya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Ku abin da za a ta yi ma murna ne ya ce murna, saboda in Allah ya zaɓi mutum sa'idi, ya tashi sa'idi ne, to sai ya haɗa shi da watan sa'idi, sai ya zama shi ma sa'idi. Idan sakhara ilahu nasa da sa'idin fa inna su'ada. In Allah ta'ala ya hore mutane ya ce waɗannan na zaɓe su, na yi musu baiwar sa'ada, to ta yaya zai hannanta musu? To sai ya hore su li sa'idin, li khidmati sa'idin, li suhbati sa'idin, fa innahum su'ada. Shi da su masarsa dan shi ko duk wanda ya zama mai arziki aikin da aka yi sai a ce congratulation a tattara shi. Da haka Ubangiji Allah ya tabbatar da mu akan wannan dariƙa shi Tijjani da faidan Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu tabaraka wa ta'ala. Duk wata guguwa da take tasowa a can da can, Ubangiji Allah ya ban mu akan tabarkin da Shehu Tijjani zai kan shi da a farmasi da Maulana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Fatiha masu fatiha da ya shi lafiya. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, muna tare da ɗaya daga jikokin Maulana Shehuna wa Shehu Mashayikina Maulana Sheikh Ahmad Abu Futuhi radiyallahu tabaraka wa ta'ala, tare da mu, waɗanda zama tare da su da tozali da su alkhairi ne babba wanda bai da misaltuwa. Wannan yammaci a ce ba abin da muka samu sai wannan numfasawa a gaban jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jikan waliyin Allah. Walhamdulillah, dukkan alkhairi mun same shi. Allah ya ƙara shi karama, Allah ya ƙara shi karama. Duka zuriyar shehi kuma shehi da take da ba mu albarkar su da albarkar su ba wasu wallahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Maulana, Allah saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya ƙara muku tsawon rai, Allah ya ƙara muku faida, Allah ya ƙara mana amfanuwa da ku. Barka da sallallahu alaihi wasallam. A ƴan uwa, mun ji abin da muka ci, wasu zuciyoyin su yi daɗi kuma sun samu rayuwa. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da shi gida lafiya. Alhamdulillah, zan gabatar da shugaba mai albarka Saidi Akbar Muhammad Bai Idris Imam, zai gabatar da kalmar godiya kafin mu ba Sharif Abdulhamid a jikan Maulana Sheikh Ahmad Ali Abdul Fati, Allah ya kara mashi yarda kuma ya yi mana fatma baki ɗaya, sai sallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Maulana, muna gode da tabaraka wa ta'ala, kuma muna godiya kamar yadda shi ya gabatar da wannan babban jagorancin da ke kan da su mun suka gaba kida. Alhamdulillah, muna ganin wurare daban-daban tun tsawon lokaci da shigowa duk sanda da suna taso, muna ganin da kuke shigowa kuke amfani da mu. Alhamdulillah, su Maulana suna tare da mu. A nan gaba gare ku wanda ake ganin kowane ɗaya da ciki wani ne min a'dha'i shaykh. Alhamdulillah, muna da shugabanni da masu girma wanda suna wakiltar ɗan uwa da zawiyoyi daban-daban, wanda alhamdulillah su Maulana kamar da aka samu labarin zuwan su ce su kowa ba. To akwai zawiyoyi daban-daban wanda duk suna su Maulana ya jagoro su kowane ɓangare na yi ya ba duk wanda ya suka zo nan daga cikin jagorori, to sun zo da matsayin zawiyoyi su Maulana. Alhamdulillah, da sunan sai kusan an kama sunayen su ba, amma musamman mai akwai sanannu ɓangaren ta akwai sai da sai wanda yake cikin da su Maulana da ke bakuwa ne sai mara kuji, sai mara Kabiru ta na hange shi a nan musulmi shi mai gabatarwa, sai Muhammad Bashir, kuma ɗaya daga cikin jagora wanda ke kusan dukkan wani ke almajirin su Maulana yana ƙarƙashin su ne, shi ne jagoran duka wanda sai Malam Umar, sai Malam Jamilu, sai Malam Nasir, sai Malam Jilani, Malam Ahmad, duka su nan dai na so sai Malam Rabi'u Raji, ga ya tana shi ta baya. Halin bala da dama shi sananne ne wanda yake soya suke don su da su, sai Malam Sami wanda yake a da wanda yake ɗaya daga cikin masu shajja yan uwa duk sanda za a yi zama to su ne suke motsa yan uwa a cikin sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan mu gaba ɗaya na mu kula da yawa kan kuma wannan addu'a da saka mu kai wannan basara da aka ba mu da wasu lafiya da lafiya shi dan ba shugaban mu jikan mu ya sha'awar da mutunci wanda suka su duka muna mutu da yan abu da saka mu da kai abin da muka saurara suka fito daga cikin zukatan mu, kuma na fata da ya tabbata cikin zukatan mu har mu masu Allah sallallahu alaihi wasallam zan yi da magana shi.
Da Assalamu alaikum. Godiya kuma muna ƙara gode masa kuma da tsinci kanmu a kan yadda Ubangiji sai muka na gode wa Allah. Daman ba mu ci yawan magana ba, dama addu'a aka ce mu yi. Abu ne mun san shi, amma
Wasu kuma ba kula da shi. Zan faɗa ba tare da ɓata lokaci ba. Ya faru ko da yake da ya kasance da maulanmu muka haɗu a gare mu saboda ya amfana da mu da al'umma gaba ɗaya. Wato ‘yan uwa, kada mu yi wasa da lokaci, mun san lokaci da dama yana da amfani. Kuma duk lokacin da mutum ya samu dama cikin wannan musamman da yi amfani da shi. Kowane irin dama ka samu a lokacin, idan ka bari ya wuce ka, to ya wuce ka har abada kenan. Wata rana sun je cikin wanda suke tafiya akwai Sheikh Muhammadu Murtala tare da shi. Daman shi shehi ya saba al'adarsa, in dai zai yi tafiya daga gida za a dafa abinci a tafi da shi. Sun zo da za su sallah, an yi sallah sai a ba shi a gidan mai aka suka samu. Sun bari wanda suna hanyar tahowa sai suka tsaya mota irin za a duba wajen zafi. Bayan haka shi aka saka wasu ɗan uwa irin masu sayar da nono ɗin suka ba wa shi, suka ce suka gan shi dattijo haka, suka zo suka gaishe su, suka ba shi wannan da mai ya ce bai mata to tunda mun samu wannan mu yi amfani da shi a yanzu. Shi ne mutane ce a'a, shi mu bari yadda muka saba mun je gidan mai mun ci abinci sai mu tafi. Shi ya ce a'a, ba sai ya ce a miƙo wannan. Sai aka miƙo masa ya karɓa ya sha. So uku ya sha ya karɓa ya ce akwai ba. Bayan sun kama hanya sun zo inda za su yi sallolinsu da suka saba, aka yi shimfiɗa, aka ci abinci. Shi yana ganin su ne bai ce komai ba. Shi ne sai aka ce na wannan su kuma na ji a shi ne sai direban shi ya je wannan kenan. Yana tahowa daga mota kafin ya zo shimfiɗa sai ya tuntuɓe sai nonon ta kiɓe. A inda nonon ya kiɓe wajen an yi zuben bakin mai. Sai shi ya ce alhamdulillah, ni dai na sha. Suna gani ba yadda za su yi su kwashe wannan rikin da ruwan. Sai ya ce ko da na gaya ma duk lokacin da aka samu dama a yi amfani da shi. Dama na gaya ba shi ya ce daina wasa da dama a lokacin da muka samu dama. Ya ba da misali ya ce ko kai ne kake da iyali yanzu kamar zaman nan da muka yi, sai aka kawo abinci, shi da sai wasu masu aure a cikin da suka ce kai na ni ba zan ci abinci ba, ina da abinci a gida na ba ta tashi. Sai ya ce kar ka yi wannan gangancin. Idan ka ƙi ci a nan za ka je gida kuma wani bako, kun san akwai baƙi da suke zuwa ba sa faɗa, irin su kai wasu ɗan uwa haka ko iyaye wasu ko ƙannan uba ko na uwa suna zuwa guri ba sa faɗa haka. Kamar ni ma al'ada na ne, yawancin zan je gidan uwa ba na faɗa sai dai a gani da jaka, ban cika faɗa ba saboda nauyi, sai dai su gani suka gani sun saye da za su yi. To irin wannan shi ya yi magana a kai, kana gadara kana gida, kake cin abinci a kana zuwa sai ka ga an ba wa ko sirikinka ko wani ƙanin mahaifinka, ba yadda ka iya, naka za a ɗauka a bashi, saboda shi ya zo a gajiye da yunwa, ba wani abinci sai naka, kai kuma sai ka jira za a sake ɗaura ma wani kafin nan yunwa ya sake halaka. Don haka ɗan uwa, kada mu yi wasa da lokaci.
Da dama. Abu na ƙarshe da zan yi magana a kai, shi ya ce idan ana bin ka, in kana bin ba mutum bashi miliyan 1, misali Balarabe yana bi na, ina bin shi bashin miliyan 1. Shi ya ce sai Balarabe ya zo ya ce yau na baka ina 100,000 yanzu zan baka, ko wanda gobe zai samu miliyan 1 sai baka dubun ka 900 da 100,000 yanzu. Sai kuma na ce a ni ba a gaban lokacin da ka zo ka karɓa kashi ka karɓa, don haka kawai ka bari sai gobe gaban miliyan na ne, ni ban san wannan. Zai ya ce ka karɓa, idan ka ƙi in goben ya yi miliyan 1 ba zai samu ba shi. Kai kuma in ka zo ka ce na 100,000 ce ne ta ai na kashe saboda ina tunanin wannan miliyan 1 ya zo sai ba ka ga ka rasa 100,000 kuma ka rasa wannan miliyan 1 da ake jira. Don haka duk lokacin da ka samu dama ka yi amfani da shi, kada ka yi wasa da shi. Wannan shi ne abin da zan sa masa albarka. Malam Allah ya ƙara masa lafiya da ɗan uwa Malam Mansur, Allah ya taimake shi. Ɗan uwanmu na nan gaba ɗaya da abokai wannan ƙasa ta mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ƙara mana soyayya za ta sa Allah kuma ya taimake mu shiga yawan ya yi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله. اللهم صل على سيدنا محمد وأنزل الله السماء والأرض ما كان أجره يا أيها يا أيها. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام.